Mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke kallon wayannan 'yan dambe gabaki ɗaya gasa a jere. Da farko za mu fara da Shagon Jango da shi da wato Dogo Dan Zagalgala. Gobe ne idan Allah nuna mana ranar Lahadi, wanda ya daidai da 14 ga watan shida shekara ta 2026, za a fafata wannan wasan dambe. Aka sa musu kuɗi naira 100,000 ga baki ɗaya ga nan. Wato Shagon Jango, gashi an sa muku dambe da kai da wato Dogo Dan Zagalgala gobe idan Allah ya kanmu.
Kano, kafin ka ji haka, wanda ya sa wannan kuɗi shine Na Kowa.
Ok, to Na Kowa shine ya sa wa'annan kuɗi da atamfofi wanda Ya ce a ba su.
Kuma ya haɗa da atamfa guda huɗu ba?
Wato Dogon Jango, ya kake ganin wannan wasa wanda aka samu wannan kuɗi da kai da Dogo Dan Zakalkala?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umman Najeriya, al'umman duniya, ina ma kowa fatan alkhairi. Fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ni dai yau na zo Kano. Zuwa na na biyu kenan. Don wancan zuwa da na yi ba a san ni ba gaskiya. Sai wannan lokacin Allah ya sa na zo. Dan mu da ɗan Zakalkala mun saba ba mu saba ba ne. Muna dambe. Dambe mu ma da yawa muka yi dambe ba kaɗan ba. Ya buge ni, na buge shi. Kisa biyu na mai mini ɗaya.
Kisa bi kai mai yema?
Ya mini ɗaya.
To yanzu gashi an sa muku wannan wasan gobe a nan jihar Kano. Yaya kake ganin wannan wasan yanzu? Kana sa ran duro za a yi koya kake gani?
To, sanin gaibu ai sai lillahi.
Haka ne.
Sanin gaibu sai lillahi. Allah ɗaya san mai rabo.
ne.
Don tun kamin a yi damben nan an yi shi tun lahira. Mai dace kawai za a yi.
Haka ne.
Wani alkawari za ka yi 'yan kallon Gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya?
To, su taya mu du'a'i, abinda suka saba yi, supportan mu Gurmaɗa. Sun saba muna du'a'i, sun saba muna alkhairi, su ci gaba da yi. Allah ya ba nasara kan Dogo Dan Zakalkala.
To Dogo Dan Zakalkala, a ƙarshe yau kaga yayi wata banna, wannan abin bai dan razana ka ba?
Ai ko aka yi damban ni ban ni ko wani irin banna yayi. Ni fa Allah ɗaya na riƙe fa.
Haka ne.
Allah na riƙe, ni babu mai firgita ni in ba Allah.
To mu je ga Dogo, ba Dogo Dan Zakalkala, gashi an samu gudan da kai da wato a Shagon Jango gobe idan Allah kai mu a nan jihar Kano, dambe na naira 100,000. Ya kake ganin wannan dambe?
To ai mai gida ni Allah yadda Allah yadda goben Allah yadda yana kawo shi, in Allah ya so yadda Allah kai mu gobe.
Sai ka ɗaga murya. Eh, goben Allah kai mu.
In Allah ya so yadda.
Kuma kana sa ran zaka kawo shi?
Ina sa rai sosai ma, in Allah yadda yana kawo shi.
Ya wasan ku yake kai da shi?
Ana yi tun ba yanzu ba, an saba dan ba.
An saba yi.
An saba yi gaskiya.
To ga Jino Ramadan, ga kuma Dogon Dogo, wanda Jino Ramadan da shi da Dogon Dogo su ma an sa musu wannan naira 100,000 gobe idan Allah ya kai mu za a fafata wannan wasa. Jino Ramadan da na ga uwa miƙa kake kai, na ga kaga Dogon Dogo ya fi ka tsayi, ya kake ganin wannan wasa?
To, wannan wasar an dai saba yi, ba wai ba a saba yi ba. Kawai dai abin da za mu fata, Allah sa a yi lafiya kuma a ƙare lafiya, Allah ba mai rabo sa'a. Shi muke fata kawai.
To ya kake ganin wasan?
Wasan kai a ga ma an kallo su zo fa za a yi cin kuna makwaɗo.
Za a yi cira muku a zo a kalla.
Za a yi kare jini buri jini.
Kare jini buri jini.
Goshi.
Ya magana wawa, akwai wawa?
A wa.
Sai an yi wawa, eh, don aka riga in aka riga ka wawo shawa fa kuma.
Kuma haka na Allah kaza dama Allah ya
To amma na ga yau wawa, yau akwai da bagon Alkawoji, wawa sai daga baya aka yi ta, daga farko ba ta yi ba.
Wawa ta kiwa.
Ai ba ko da yaushe ake yi ba, kaga abin lissafi ne. Akwai inda za ka yi wawa, akwai inda kuma wawa ba za ta yi ba. Dole sai ka tsaya ka
Akwai inda sai dai ka bari a raba, ba kowa nashi, ba wawa.
Eh, a yi raba raba ba. To Dogon Dogo, gashi idan Allah nuna mana gobe wannan wasa da aka samu kuɗi na naira 100,000 da kai da Jino Ramadan. Amma fa Jino Ramadan ya ce akwai wawa gobe, kai kuma ba mu sani ba.
A ya sani, ya sani ba wawa walla, ba wawa, ya sani.
Eh.
Ya sani babu wawa walla.
Ya sani ba wawa.
Ba wawa. Ba wawa, ya sani.
Ba gurin ta ba ne kenan.
Ba wurin na wawa ba ne.
Ba wawa a nan ba.
Ina in wawa ce mu ma ai mu mahaukata ne mu ma inda ke wannan ne.
Ya ce hauka za a yi.
Na ce ma gobe kawai yan kallo a yi tururuwa a zo kallon nan gobe za a yi dambe sosai ya dambe kawai Allah ya sa a yi lafiya tashi lafiya.
A zo kallon To, amin amin. A Dogo Messi, ga ka ga wato Sangwa na Kawoji.
Sangon ɗan kanka.
Eh, Sangon an samu wannan dambe na naira 100,000 wanda za a yi shi gobe idan Allah ya kai mu a jihar Kano. Yaya kake ganin wannan dambe?
To da farko dai assalamu alaikum masoya kudu da arewa da gurmaɗa. Wannan dambe dai kamar yadda kuke gani an sa za a yi shi kuma an saba, kowa ya san kowa, tunda ba wai dambe Ne na tsoro ba ko wani abu, kawai dan bace za a yi ta kare jini buri jini. Allah ba mai rabo sa'a. To a kalla za a yi kare jini buri jini, shi ya sani, shi ya sani ba gashi nan da wani za a yi kare jini buri jini ko inna ta san kalwa, kalwa ta san inna.
Kalwa ta san inna.
Yawwa, a to kawai.
Ba ka ganin kada fa inna tawawo shekaru wannan cikin dare ta cinye.
Kai, na gaya ma ai duk nisan gari akwai na gaban shi, sauri yake a hanya na kwana.
To sangon ba sangon gashi yanzu wato dogon Messi ya ce fa inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Me za ka ce?
To ni ba abin da zan iya cewa illa ina iya masoyan mu fata alkhairi, sannan su taya mu da addu'a. Dambe ne dogon Messi dai, dambe an riga an saba.
Haka ne.
Ko da yaushe ana yi, ko da yaushe ana yi. To ba za babu dai abin da muke cewa Allah dai ba mai sa'a sa'a, amin.
To.
Allah
Da aka ce ta dafu, aka ce ta dafu da nama a ciki, in ka zo wanne zaka fara ci?
A lalle mu kalli laba musu. Mun riga mun saba da laba muka ci ko mun tayi babban tsoka za mu ci. Babban tsoka.
To ka ji ba dogon Messi. Wato zai ebe naman ya baka da shinkafa.
A sosai sosai ma. Babban tsoka zan ɗiba sosai ba na in Allah ya sa ya yadda.
Wallahi shinkafa ta su suke zuwa su ɗibi shinkafa su koma gida.
To garin gaba ba na ɗaya na ba. Garin gaba har da mu garin mu ne.
Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, za a ba su wannan kuɗi da za a yi wannan wasa tun yanzu ma.
Yawwa.
Ga kuɗin a hannu saboda kowa je ya shirya. Ga ciyaman zai ba su wannan kuɗi.
Yawwa, ba shi abin magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Waɗannan 'yan dambe, manyan 'yan dambe da suka zo damben sarauta, muna fatan Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Muna fatan Allah ya ba su nasara. Sannan kuma wannan zuwan da suka yi fa shine fa inganta wasan. Saboda wannan wasa na dambe a Najeriya idan ba haɓaka shi ba to bai kamata a tauye shi ba. Da haka fitowar su zo su ba da participating, wata rana ba su ne za su bi, 'ya'yansu ne za su yi. To amma idan aka inganta wannan abun, suna fitowa suna nuna kamar yanzu ƙwallon ƙafa ne yanzu ana yi, ana ƙwallon ƙafa a duniya yanzu ana World Cup, kowa yana fatan ya je wannan World Cup din, ko ya samu ko ba zai samu ba, yana fatan dai a ce an yi da shi. To waɗannan 'yan dambe, wannan babban damben sarauta shi ne babban wasa a Najeriya na dambe. Idan ba a yi participating da kai ba, wata rana kana ji kana kallo ba za a yi da kai ba. Yanzu duk wani kuɗi ajiye shi ake yi a nemi neman zakara don a inganta wasan duk duniya kowa ya gani. To amma yau ɗin nan Asabar da aka ƙara wannan abu nan, akwai wani mai arziki wanda ya ce a shi yana son a haɗa da wani tsakanin wannan, kuma ga kuɗi ya bayar ₦300,000, ya ce a bawa shagon Jango dukkan su wannan, kowa a baya 50,000 50,000 ya sha ruwa da turmin atamfa ɗaya ya je ka. To kaga mana fatan cewa akwai manyan masu arziki wanda su zo kallon damben nan, irin su Kata da sauran manyan mai su Bala Baiko. Bala Baiko ma ya ce shi ma zai zo, tana ba ala yi ba rigima ba wani abu. To haka waɗannan yan dambe su inganta wannan wasan ya zama cewa duk duniya ana kallon su, shine saboda arziki ne. Wata rana zaka samu wannan arziki ko ba zaka samu ba, abun na mai rabo ne. To amma ya kamata a dinga inganta, ana ladabi da biyayya, ana inganta wannan wasan a Najeriya. Da haka muna fatan cewa Allah ya sa a yi damban nan a tashi lafiya. Ko mutane masu arziki, yaran nan sun haɗu suna wannan wasan, babbar soyayya ka da yaro ka tura masa 100,000 ko 50,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2 wanda zai inganta rayuwarsa, ba ka tsaya ka ta surutu a gefe ba, wannan ba ne ba. In kana ƙaunar mutum, ƙara masa kuɗi, kamar yadda ake yi a Niger, cewa yawa kamar yadda ake yi a Niger, idan dan wasan ka kowa dan wasan da yake so, to amma cewa wani ga ₦200,000, wani ga ₦500,000, ka je ka ƙara ƙarfi, ka bashi kuɗi ya je ya roƙon Allah ya ƙara samun ƙarfi, shi ne abin da zaka gaya masa. Wannan babban wasa ne tournament, kamar yadda ake World Cup yanzu ana damban sarauta na wannan shekarar. To da haka muna fatan alkhairi. Yanzu za mu bawa Sango ₦50,000, gashi in ji na kowa ga 50,000.
50,000, kamar yadda kuke gani 50,000 ne gashi nan da turmin atamfa ya kaiwa
Dan Messi kai ma ga ₦50,000 da ka je kai abin nan ɗinsa.
Shi ma ɗan Messi 50,000 Turmin atamfa.
Dogon dogo shi ma ga Galadima kenan, amma mun nemi Galadima kawo takobi ta da sarki baya nan ya tsere, ba mu san me yasa ba, ko shiri yake jira tana shiri ne ba mu sani ba. Ya ce to an tafi ko ta siya sarki, amma ba san ya ce da Allah ban masarautar nan. Kaga dan Messi kuma ce a shi ma fa a bar mai ita da Allah yau. To kai to da kuma Junior shi ma mai wawa ya ce to arewa ku ya yawa, ya ce banda wawa yawa, insha Allah, ya ce sarauta yake nema da. Sannan gashi dan da kalkala shi ba an yi waje da shi, ya yi waje dan kallo ne, ga ₦50,000 kai ma dan da kalkala gashi. To shagon Jango shi ma ne fara zuwa jami'a yanzu, gobe ne zai fara taka dambe a jami'a.
A jami'a, eh.
Gobe zai fara takawa, kuma ba sai irin tambayar da za ku masa wajen tun daga yi zai taka kuma da babban wasa dan zakalkala. Bayan yau kaga ina ganin babu alƙawari ya fita ko a gwamnati gane ko babu alƙawari ya fita kuje.
Wanda yana ganin babu gidan.
Yawa, to gashi.
Shi ma da ₦50,000 ɗinsa, muna fatan alkhairi. Allah ya sa a yi lafiya, kare lafiya.